Assalamu alaikum masu sauraro. Allah kenan gatan bawa, rayuwar iyalan ta zamo abin sha'awar gani da yabawa. Ba su da wata matsala, kullum cikin farin ciki, soyayya da ƙaunar junansu game da kulawa da junansu, tare da biyayya da kyautatawa ga maƙwabtansu. Umma kan sanya iyalanta a gaba duk sati 2 su je gurin Ladi don duba ta. Amma banda Janar, domin ya ƙeƙashe ƙasa ya ce ba za shi ba. Don haka ta ƙyale shi. Duk ranar da suka je domin ganinta sai Hisham ya yi ta kuka don yana tausayawa ga mahaifiyarsa da ganin irin halin da ta shiga. Haka dai rayuwa ta yi ta tafiya har Ladi ta koma ga mahaliccinta. Hisham ma ya shiga wani irin hali na rashin mahaifiyarsa. Haka ya dinga bi yana neman mata gafara a gurin jama'a. Ya kuma dinga yi mata addu'a, shi kuwa Janar ko a jikinsa cewa mai gara ma da ta mutu ko ɗansa ya samu natsuwa ya haɗa hankalinsa guri ɗaya. Ranar sadakar bakwai ne aka samu sauƙin jama'a. Hisham ya jikkata a 'yan kwanakin nan saboda rashin matarsa a kusa da shi. Ga sama da ƙasa na karɓar jama'a. Sai a ranar aka samu shiru a gidan sai iyakacin masu gidan kawai. Ni'ima a zaune da Rukayya tare da Gwaggo suna ta faman hira suna dariya. Hisham ya aiko da saƙonsa cikin wayarta. Cikin sauri ta duba wayar. Aikuwa ta yi arba da kalmominsa masu tagomashi da ƙauna a inda yake faɗin. Kin sangarta ni da ƙaunarki da tarairayarki da tattalinki kamar ɗan jaririnki. Ni'ima, na yi kewarki iyakacin 'yan kwanakin nan. Ina da buƙatar jin ɗumin jikinki. Ina ƙaunar shinshinar ƙamshinki a hannuna. Ina so na yi tozali da kyakkyawan surorinki masu ingiza mutum cikin ƙauna. Ba da shiri ba, taho gare ni matata. Aikwa ba ta ɓata lokaci ba wajen isa ga mijinta har sai da ta tabbatar ta raba shi da ƙishirwar da ke tattare da shi. Kana ta bar shi a nan barci ya yi awon gaba da shi, ita kuma ta shiga ɗakin girki domin shirya masa abin da zai ci idan ya tashi. Farfesun kayan ciki ta dafa domin masoyinsa ne, sai kuma ta haɗa masa salad, ta dafa masa kuskus da miyar ganye, sai kuma lemon ruwan abarba haɗe da ruwan kwakwa da ta haɗa masa. Ta shirya komai bisa tebur, kana ta nufi banɗaki domin yin wanka. Bayan ta fito ne ta sake haɗuwa cikin wasu riga da wando na jeans, ta gyara gashin kanta, ta ɗora hula bisa kai. Babu mai cewa ba ta haɗa jini da Larabawa ba. Bayan ta kammala shiri ne ta sanya hijabinta, ta haye bisa abin sallarta don sauke farali. Sai da ta idar kana ta nufi madubi ta sake gyara fuskarta, ta feshe jikinta da turaren Sexy Women, sannan ta nufi inda mijinta ke kwance domin tayar da shi don sauke farali. Jinta kawai a kudunne a jikinsa, ƙamshin jikinta ya doki hancinsa, ya jiyo hannunta yana shafar fuskarsa, can kuma ya ji muryarta ƙasa-ƙasa tana faɗin, "Daddy Little, lokacin sallah fa yayi, ya kamata ka tashi haka, my only husband." Ya yi juyi game da sakar mata murmushi sannan ya ce, "Ni'ima, ina ƙaunar ki. Ni'ima, ina son ki. Idan na rasa ki na shiga wani hali. Ni'ima, yau ji nake kamar na warke daga cuta. Ashe da ma rashin ki ne ya sauya ni na shiga wani hali. Ni'ima, ki so ni, ki ci gaba da ƙaunata har bayan ranki." Ko da jin haka sai Ni'ima ta miƙe da sauri ta fita daga cikin ɗakin tana sunkuyar da kai. Hisham ya miƙe tsaye yana faɗin, "Taho mana Ni'imata, ko kina son in ƙara aure ne?" To fa abin da Ni'ima ba ta so ta ji an ambata kenan, don haka da saurinta ta nufo shi tana magiya. Ta durƙusa tana faɗin, "Don Allah Daddy Little, ka yi haƙuri, wallahi ko ‘ya'ya nawa kake so zan haifo maka a duniyan nan, kar ka ce za ka yi mini kishiya kaji, ka yi haƙuri don Allah." Nan take ya dariya domin ya san ya samo lagonta. "To ki dage in dai ba kya son na sake aure. Idan dai na zo ki yarda koyaushe ne, idan ko kina guduna to ke ma kin san sauran. Maza taho ki raka ni banɗaki ki taya ni wanka, kin ji matata?" Ya kama hannunta suka shiga banɗaki. Shekara guda da yin auren ya yi daidai da cikar watannin cikin da matan ke ɗauke da shi tara tar, wato Anti Safiya, Ni'ima da kuma Rukayya. Don haka Daddy ya yi musu biza zuwa ƙasar Saudiya domin haihuwa a can.
Haka suka ɗunguma da Umma da Hisham da masu haihuwar, domin shi Hisham ya ce a gabansa matarsa za ta haihu. Shi kuwa Usman sai ya ci gaba da harkokin ayyukansa, bai bi su ba. Tsiran kwana ɗaiɗai aka samu a haife-haifen. Anta Safiya ce ta fara haihuwa, ta haifo ɗanta sankacece namiji mai kama da Hisham sak. Washe gari Ni'ima ta haifo ɗiyarta sak ummanta. Washe gari Rukayya ta haifo ƙaton ɗanta mai kama da Usman. Murna a gurin Hisham da Umma ba za ta faɗu ba. Shi kuwa Little sai kamo abin da ake saka yara yake yi, wai a bashi ya yi wasa. Lokacin da aka yi wa Janar waya ya ji daɗi sosai, kuma ya bayar da umarnin in har lafiyar su ƙalau to su taho gida washe gari. Ƙarfe 10 na safiyar Lahadi Usman ya taro su a airport, sai gidan gwamnati aka kai wa Daɗi yara, ya gani ya sanya musu albarka kuma ya yi musu huɗuba da yaron wajensa ya saka masa sunan mijin Umma Dije. Yarinyar Hisham ta ci sunan Nana Khadija, wato Umma kenan. Sai kuma yaron Usman ya ci sunan mahaifinsu shi da Dije. An sha shagalin suna sosai kuma an nuna wa Naira ƙaryarta. Dije da ta haɗa su duka da iyayensu ranar suna sai ta kalle su sai ta saka kuka tana mai yi wa Allah godiya da ya nuna mata wannan rana mai cike da farin ciki da jin daɗi. Rayuwar iyalin ta yi kyau sosai. Janar yana gudanar da mulkinsa bisa adalci. Mutanen garin Kano na yaba masa da shi da duk wanda ya shafe shi. Don haka yanzu ba shi da aiki sai tallafawa marasa ƙarfi, taimakawa talakawa da sauransu. Wannan kuma duk aikin Safiya ne. Don haka yake cewa shi fa da ba aure yayi ba, yanzu ne yake aure. Ɗiyarsa dai da ƙyar ta dawo gida bayan baturen da suke soyayya ya gudu ya barta. Ta dawo gida babu saurayi, karatun ma dai an yi ne kawai. Sanda ta ji abin da ya ce ne ta doka tsalle ta ce Allah ya sauwaƙe, me za ta yi da Muyiwa? Janar ya ce to sai dai ta bar masa gida muddin ta ƙi yarda. Dole tana ji tana gani aka sha shagalin bikinsu da Muyiwa. Da yake kuma shi cikin yaran ma yana da kyawun siffa, kwana biyu ya goge. Janar ne ya shiga ya fita ya samu aka ƙara masa matsayi. Daga ƙarshe dai ya koma gidan shugaban ƙasa a Abuja. Tun tana iskanci har dai ta haƙura ta rungumi mijinta, wanda shekara na zagayowa ta haifi 'ya'yanta biyu, mace da namiji. Muhammad Muyiwa ya dinga murna, shi ma Janar murna kamar me. Daga baya ne kuma suka haɗu da Dr. Isa suka rungume juna suna hirar yaushe gamo. Ya ce, "Na gode Isa, na ji irin taimakon da ka yi wa yata, na gode." Tun daga nan duk abokansa ma suka kuma ɗinkewa. Rayuwar da ta yi musu yadda suke so bayan gwagwarmayar da suka fuskanta. Alhamdulillah, to masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen wannan littafi mai suna Ƙaiƙayi Koma Kan Masheƙiya, wanda Alawiya Wada Isa, matar Alan Waƙa, ta rubuta. Sai ni Najib Ishaq Sale da na jagoranci karanto muku littafin tun daga littafi na ɗaya har zuwa littafi na huɗu. Nake ce masu sauraro, da fatan littafin ya nishaɗantar da ku, ya faɗakantar da ku, ya kuma ilmantar da ku game da wa'azantar da ku. Sannan kuma darasin da yake cikinsa Allah ya sa ya amfane mu, mu yi amfani da shi. Sannan kuma ina jinjina ga ma'abota sauraron wannan channel namu mai suna El Najib Production bisa jajircewarsu da kuma bibiyarmu akan wannan channel tamu tun daga farkon wannan littafi har zuwa ƙarshen sa. Nake cewa masu sauraro, ku biyo mu a wani sabon littafin nan ba da daɗewa ba. Kada dai ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a rinka sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon littafi a kan YouTube. Daga ƙarshe, kada dai ku manta, domin samun waɗansu littattafan ba fa sai kun wani walar da kanku ba, za ku iya samu na ta wannan namba 08065966036. Sai an jima, bisalam, El Najib Production Channel ta ku ce.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.